Assalamu alaikum wa rahmatullah. A jama'a, barkanmu da kasancewa da Arewa Teach a daidai wannan lokaci. A ga wanda ya kasance suna tare da mu a wannan channel namu mai albarka, za su ga cewa muna kawo bayanai da kuma bidiyo akan abubuwa da suka danganci ci gaban zamani, musamman ma na arewacin Najeriya. So a yau muna tare da wani bako wanda ya zo mana da wani gagarumin abu, abun sha'awa kuma abun farin ciki gare mu dukkan mu 'yan arewa, tunda abu ne wanda zai taimaka wa nahiyar mu, ba ma nahiyar mu kaɗai ba, zai taimaka wa ma kusan zan iya cewa dukkan duniya, tunda abu ne wanda kowa zai iya amfani da shi daga kowace ƙasa kake da ko ina. So kafin mun dai mu je kai tsaye ga gabatar da shi wannan abun da ya zo da shi, za mu tambayi sunansa kuma za mu ji sunansa daga bakin shi. Malam bako, barkanka da zuwa a wannan tasha namu na Arewa Teach mai albarka. Da farko muna buƙatar da ka gabatar mana da sunanka. Yayin gabatar da sunan naka kuma, ko da yake in ka gabatar mana da sunanka, za mu tambaye ka akan wannan abun da ka zo mana da shi na ci gaba.
Ok, sunana Muhammad Gidado Umar. Kuma ni ne CEO na wannan Parent. Na ɗan ɗau lokaci muna ta fama akan maganin samar da shi.
Na'am. So da farko za mu so mu san menene shi Parent ɗin da kake magana, sannan ta ina ne zai taimake mu ko kuma zai taimaka mana ta wajen wasu abubuwa, musamman mu da muke yankin, yadda zai taimaka wa duniya.
Ok, Malam Adam, wannan shi Parent watan payment gateway ne.
Na'am. So ka yi haƙuri, ka san tashar namu ta Hausawa ne, so muna buƙatar ya zama cewa duk abin da zaka faɗa mana zaka yi mana shi da Hausa ne, yadda za mu fahimce ka, a sannan su ma masu sauraron namu su fahimce ka.
To dai duk da dai abin zai ɗan bani wahalan fassara shi. Bari in ɗan sarrafa shi ta wani hanya yadda kowa zai fahimta.
Na'am na'am
Ma'anansa shine wani tushe ne ko kuma wani kamfani ne wanda yake karɓan payment daga gurin al'umma ya ba wa kamfani. Ka gane? Kamar misali, kamar makaranta ne, ka kaddara makaranta tana so ta biya, ta karɓi school fees a gurin ɗalibanta. To dole ba zai yiwu ta karɓi school fees kai tsaye ba, sai har ta samu kamfanonuwa irin namu wanda mu muke tsayawa a tsakanin ɗalibi da kuma makaranta. Ba ma wai iya makaranta ba, duk wani kamfani da ya shafi kamfanin da ke karɓan payment, kamar irin su kamfanin da ake sayar da kaya online da sauransu. To wannan shine ma'anar payment gateway, muna tsakanin customer ne da kuma shi mai kamfani.
Na'am. So yanzu idan na fahimce ka, wato shi Parent zai yi amfani ne kamar yadda ake aiki da Remita da sauran wasu abubuwa makamantan wannan.
Kwarai, kamar da Remita yake aiki, haka shi ma yake aiki, amma sai dai wasu 'yan bambance-bambance. Kasancewar namun ya ɗan ƙunshi wasu abubuwa da yawa.
Na'am na'am.
Namu yana ɗauke da wani abu da ake kira wallet. Watan ma'ajiya kenan. Yadda mutum zai iya ajiye kuɗi a cikin wannan wallet ɗin. Ka gane? Sannan kuma zai iya transfer kuɗinsa daga wannan wallet ɗin zuwa bankinsa. Watan cash out kenan ko kuma pay out. Zai iya cire.
So kamar kwanakin baya akwai wani application da aka yi aiki da shi, Chipper Cash. A shi wannan software naka yana da alaka da shi wannan Chipper Cash ɗin kenan, ko kuma misali sun yi alakantu ta wajen aiki da Chipper Cash?
Eh, ba mu da wani alaka da wannan Chipper Cash, amma kuma kamantacce ne yadda yake processing nasu duka kusan iri ɗaya ne.
Na'am. Yanzu sai bayanin da za mu ɗaura. So kamar yadda ka faɗa mun shine kukan iya canzan kuɗi ko? Na'am, to wannan kaga kaman akwai ɗan implication a kansa. So za ka iya mana bayani ta yadda za ka gamsar da masu kallo ko kuma wanda za su ga wannan software naka, ko kuma mutanen da za su samu wannan software naka, ta yadda za su iya canjin kuɗi daga naira zuwa dala ko wani kuɗi.
Wato Malam Adam, abin da ke faruwa a wannan software shine muna da currency da yawa.
Na'am na'am.
Ban san ya za mu fassara abun ba dai.
To za mu iya ɗaukan sa a mazannin wato yawwa na duniya.
Akwai kala-kalan kuɗaɗe kowane ƙasa a cikin wannan software namu.
Na'am, haka.
Kasancewar ana matuƙar shan wahala wajen yin transaction, yanzu ka kaddara kana so ka tura wani abokinka kuɗi da ke ƙasar waje. Yanzu idan za ka bi process, sai dai ka tura kuɗi ta wire transfer.
Wire transfer, at least kafin ya je account ɗinsa zai ɗau 3 days ko 5 days, su ma business days. Ka gane?
Na'am.
Amma ita wannan software namu, abin da ya sa muka kawo wannan canjin currency shine zai zo da sauƙi wajen kasan sai bankuna sun yi converting wannan kuɗin idan daga naira ka tura, sai an canza shi ya koma dala, wancan ya receiving. Ka gane?
Na'am.
Amma sai muka kawo wannan canjin currency yanda a cikin wallet ɗinka za ka canja currency, in daga naira ne ka maida shi dollar, in Chinese yen za ka maida shi ko wani currency duka za ka canja ka maida shi.
So yanzu nan na fahimci ka, kaman ci gaba ne ya same mu.
Mai kyau.
Ta yadda misali ina da kadara cewa ina da ₦1,000 ko kuma misali ina da ₦30,000, sai nake so in tura wani abokina wanda yake Ingila ko wani waje haka wanda suke harka da dala. Wato idan na yi transfer kuɗin zuwa wato wannan account da na buɗe da software ku, ta nan zan iya samun damar da dan juya wannan kuɗin nawa ya zama dala in tura wancan ba tare da problem ba.
Ba tare da damuwa ba.
Na'am. To wannan
Za ka tura masa cikin sauki kuma ba zai ɗau wani lokaci ba, cikin sakanni za ka tura ya shiga wallet ɗinsa.
Na'am, a maimakon wancan da zai ɗau kwana 3.
A maimakon sai ka bi wancan process ya ɗau kwana 3 ko kwana 5.
Gaskiya wannan abu ne mai kyau.
Kaga wannan wani abu ne mai sauƙi, eh.
So wannan kenan. Idan ya kasance misali ina da sha'awa wato ne rijista da ku, akwai wasu abubuwa da kuke buƙata ne main, misali kaman yadda ake in za ka yi misali rijista da wani kamfani, za a ce sai ka kawo account ɗinka ko kuma ka kawo wani national ID card ko voters card ko wani abu makamancin haka.
Na fuskance ka. Abin da ke faruwa shine akwai wani abu da muke kira KYC. Ma'anan shine know your customer, ka san wanne customer kake kasuwanci da shi. Ka gane? Saboda yanzu harkan transaction ya zama abin da ya zama. Amma idan har ka san wannan customer, to ko da wani problem ya faru, za ka samu wannan customer. Ka gane? Shine dalilin karɓan wannan abu. Abin namu kala biyu ne. Idan har irin individual account za ka buɗe, kana da daman da za ka iya buɗewa, iya phone number ka ya isa ma verification. Ka gane? Idan har za ka jona wa kamfanin ka ne ko za ka ringa karɓan payment da gurin mutane, sai ka kawo mana BVN ɗinka, national ID da kuma driving license ko kuma wani voters card. Sannan kuma za ka kawo mana CAC certificate.
To, na'am.
Sai mai verifying account ɗinka, sai ka fara karɓan kuɗi.
So yanzu misali, tunda abu ne harkan online, sai kasance muna zaune da kai a nan, ko kuma mu kaddara cewa ba a nan muke ba. Yanzu akwai wani misali a Sokoto ko kuma a Borno, sai ke da sha'awan ya rijista na wannan abun. Akwai hanyar da kuka ware wanda zai samu dama da ya aiko muku da national ID card ko wani abunsa haka cikin sauƙi?
A'a, ban ware ta wannan abun ba. Duka abun digital ne. Za ka hau website din ne. Idan ka hau, bayan ka yi sign up, ka sa details ɗinka, ka buɗe account da mu, kafin a yi activating wannan account ɗin, akwai inda muka yi providing inda za ka sa national ID din naka, CAC, BVN da komai. Daga nan mu kuma za mu yi verifying, mun tabbatar da details ɗin da dai ne, sai mu yi approving, mu yi activating wannan account ɗin naka, ka fara aiki da shi.
So wannan kusan zan iya cewa abu ne mai tsayi ko kuma mai cin bayani da yawa. So ina ga za mu iya tsallake shi mu je mu ga mataki na gaba, kusan tun da dai akwai lokacin da muka ware na gabatar da wannan abun. So yanzu kamar a misali duna riga da na yi wannan abun, ta yaya ne kake tunanin cewa zan gamsu, ko kuma wanne tsaro kuke da shi wanda zai gamsar da ni tunda zan ajiye kuɗi na ya zama cewa ya ajiyu babu problem?
Muna da tsaro sosai. Saboda ka san akwai wani programming da ake kira Laravel PHP.
Laraba?
Eh, Laravel.
Na'am.
PHP. To PHP mu programming da muka yi, mun ba shi tsaro na gaske. Ka gane? Yanda it is hardly kai hacking ɗinsa. Haka database sun mu ma. Sannan kuma wani abin da zaka fuskanta shine ainihin inda kuɗin yake tafiya, wani asusu ne, settlement account ne yake shiga. Ba wai ana barin sa a yanan gizo-gizo ba ne ba. Ka gane? To kaga zai yi wahala a yi hacking wannan abun, akwai tsaro mai kyau.
Na'am. Yanzu ne za ka iya gamsar da mutane cewa a wannan software yana da tsaron da in dai ba wani problem aka samu ba, babu yadda za a yi kutse har a ɗebe wa mutum kuɗi.
Gaskiya zai yi wahala gaske.
A yanzu yadda kana tabbatar mana cewa idan misali ina da account da GT Bank da First Bank, to tamkar in na buɗe account da kai, tamkar na buɗe da su ne.
Tamkar ka buɗe da su.
To masha Allah.
Why? Because lokacin da ka buɗe wallet ɗinka, akwai account number da muke bayarwa. Akan wallet ɗinka za ka gani kuma da sunanka.
So madalla, sai za mu je mu a gurguje ga bayani na transfer. Tun da misali ba mu samu damar mun yi registration ba, ko da yake akwai buƙatar ka nuna mana a sunan website ɗin da kuma yanayin yadda cikinsa yake. Bismillah.
Ka rubuta mana.
So bismillah mana ai.
So ba
Abubuwan na ku sani ba ko sa wasu abubuwa sai iyaye ku ya ku ne za su yi registration.
A Haba haba, Malam Adam. Kowa ma yi shine mun yi dan kowa ne kuma dan karuwan kowa.
Na'am. Wayan tana flying mode ba?
Eh, ƙwarai, amma ba wani abu. In buɗe network ɗin.
Parent.
Site ɗin. Sannan idan ka shiga cikinsa duk zaka ga ga yanda yake. Haka zalika ga inda zaka yi rijista. Nan zaka yi rijista. Haka zalika nan zaka yi login. Saboda babu lokaci, bari mu shiga login. Akwai wani account na guda ɗaya da zamu duba da kai, sai ku ga yanda abin yake.
Na'am. A so wannan kusan za mu iya cewa abu ne na ci gaba wanda ya samu dukkan mutanen arewa. A kuma kusan za mu ga ire-iren wayannan abubuwan da kowanne suke da yunkuri ko kuma ƙoƙarin gudanar da irin wannan abubuwa, amma saboda rashin waɗanda za su tallafa musu, ko da mutum ya kirkira, daga baya in bai samu haɗin kai yadda ya kamata ba, sai a ga abin yana tafiya a tafiyar wahainiya. Daga ƙarshe ma abin sai a neme shi a rasa. Kusan zan iya cewa wannan ba shine na farko ba. A dan ina jin a takalla akwai mutane da suka kirkira abubuwa da mabambanta ire-iren wayannan, kuma rashin ba da muhimmanci ko kuma goyon baya akan abin da ake haɗawa yake haifar da matsala, ta yadda mutum zai ji abin ya fita daga ransa ya ma watsar da shi. So muna fatan dai ire-iren wannan abubuwan ba za mu watsar da su a iska ba. Yanzu bari mu koma kai tsaye ga shi wannan.
Wannan shine Cikin wallet din, dashboard.
Na'am, dashboard ko? Wato wannan kamar shine profile ɗina.
Na gode, profile ɗinka. Duk wanda ka gani za ga wallet ne wannan dollar wallet ne, wannan taka wallet, wannan British pound, a Chinese yen, suna nan da yawa kaca-kaca.
Na'am. Yanzu na
Wannan adadin kuɗin da ke cikin wannan wallet din ne. Idan ka zo nan duka transaction details ne, wanda transactions da kai duka na saving.
Ƙasa.
Idan ka duba za ga ga inda ya fita, ga inda ya shiga, da inda duk transaction din ya tafi, ana recording. Haka zalika kaga idan ka shigo nan akwai
Wato akwai menu ta nan.
Akwai menu, akwai menu ta nan.
Wannan mutum ya taɓa shi.
In ka shiga menu, akwai send money, akwai exchanging na kuɗi, zaka tura kuɗi ko kuma kai exchanging. Sannan akwai requesting na kuɗi, zaka buƙaci daga gurin wani.
Yawwa, so ina zuwa. Yanzu kamar yadda ke mana bayani daga baya cewa ina da naira, ina so in tura wani ya zama in dollar, so zai yi amfani da wani exchange din kenan?
Eh, za ka yi amfani da exchange. In ka shiga exchange, bari in dan shiga kaɗan ya so na fita duk da babu lokaci. Idan ka shiga exchange, gashi nan za ka sa amount da kake so ka yi exchanging. Ka kaddara 1000 nake so na exchanging, sai a ce from, daga wanne currency za ka yi exchanging? Sai ka zaba, ka kaddara naira ne, daga naira zan canja zuwa ina, to me, to which currency, sai ka selecting dollar at least. Idan kai check calculation, za ta yi calculation adadin yanda take ba da rate. Rate na 1 naira shine 0.0 cent ne na dala, saboda 1 naira bai kai 1 dala ba, sai sa ya zama 00. To kaga adadin abin yanda zai tafi, sai kai exchange.
Wato yanzu na fahimce ka, idan na zo nan na bi dukkan wani abu da ka nuna mana. Yanzu wannan abun da nake gani shine kuɗin da zan tura wancan kenan.
Wannan yanzu idan ka gani, za a caje ka naira 6.
Na'am. Za mu iya ci gaba yi.
Eh, za a caje ka naira 6 in ka gani. Sannan kuma wannan 1000n idan an yi converting ɗinta za ta koma dala biyu da ɗari da ɗari na da point 56, sorry.
Yawa, na'am, da kwabo 56.
Haka abin zai tafi. Kasancewar wannan ɗin yanzu in kai exchange zai exchange. Bari in taɓa gani.
So a mu dakata a nan wajen.
Za mu iya koma baya.
Na'am, abin da ke faruwa, kasancewan bamu da isasshen lokaci. Za mu bi abin tsari by tsari insha Allahu. Daga yanzu dai zuwa wasu lokuta za mu ci gaba da kawo bayani a kan wannan software da Allah ya baka dama ka kirkira. Tun da dai abin bare yiwu a ce mun gama shi a lokaci ɗaya ba, za mu faɗaɗa shi ta yadda zai zama cewa kowane lokaci in mun samu za mu dinga ɗaukar ɗan wani abu wani za mu faɗa mutane, ta yadda za mu gamsar da su muhimmanci da kuma yadda za a karɓi abin hannu biyu, saboda kamar ai taimako ne, tunda ya zama cewa abu ne fito daga yankinmu.
Yana da yawan gaske.
To ko yaya ne ya kamata a ce mun nuna kishin mu ta yadda za mu karɓi abun, yadda za mu sa wasu sha'awar sama. Kuma yana ga wannan abun kaman ci gaba ne ma, misali ko an cire labarin yanki da wasu abubuwa, ci gaba ne wa ƙasar mu ma baki ɗaya, tunda abu ne wanda zai zama kaman global. A so wani muna fatan Ubangiji Allah ya dafa ma, Allah ba da ikon ci gaba da gabatar da ayyuka. Kuma kasancewar lokaci yayi, a nan za mu dakata. Kada a manta a kasance da Arewa Teach ta hanyar taba alamar subscribing da kuma taba alamar wato like, domin ba mu ƙwarin gwiwa wajen gabatar da tutorial ire-iren wa'annan. Sannan insha Allah a shiri na gaba, in Allah ya kaddara mu haɗu da shi Malam Muhammad Gidado, za mu ci gaba da bayani yadda za a yi rijista da su a kamfanin nasu kenan, da kuma yadda za a yi transaction. Kusan za mu iya cewa wannan gaba ɗaya mun gabatar ne ko kuma gabatarwa akan shi sabuwar da ya kirkira. Dole cewa dai ba a gama gabatarwa ba, amma dai muna fatan wannan zai isa ya sa mutane su gamsu da shi wannan software da ya kirkira. Ga kuma wanda suke da sha'awan ziyartar shafin nasa, za mu sa link din shi a wajen comment na wannan bidiyon, tunda mutum zai iya zuwa ya duba cikin website din da irin tsarukan da suka yi, kuma za ka iya registration da su ma. So anan da za mu dakata. A Malam Muhammad, muna godiya, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba wanda za mu gayyace ka insha Allah.